Assalamu alaikum al'ummanmu na TikTok, don manzon Allah ku bari yarinyar nan ta samu salama. Ku bari yarinyar nan ta samu salama. A TikTok ba karen da babara ba. Ba ɗaya bura uban yarinyar da ba ta irin abin da yarinyar nan ta aikata. Haba, zance sai yin shi ake, zance ya ƙi ya ƙare. Yarinyar nan kaddara ta ce ta zo a haka, littafin kaddara ta ne a haka, kuma abu ya faru, ba yanda za a yi a kan sile abu. Ku bar yarinyar nan ta huta. Ke ki kwantar da hankalinki, ni da na san ki ma wallahi ana sai min gida aka ban mota hawa sai na aure ki. Kadan ba sai na aure ki ba, Allah ya tsina. Wallahi auren ki zan. Meye duniyar? Meye duniya? Ki kwantar da hankalinki, wata ɗaya ne ta bakin Hassan Makeup. Wallahi wata ɗaya ne abin da ya faru ya ƙare. Ina wacce ta mutu a wannan ina, gidan wasa, wasan raba, ina wacce ta mutu? Yanzu ina zancen ta yake? Ya ƙare, ya faru, ya gama. Watan baune in naki ya mutu sai na wani ya kama, naki zai mutu. Ki kwantar da hankalinki. Yan bura uba, shegu mutane la'anannu.
Babu dama yanzu ka sweet sweet ka sa a baki da ka fitar da bidiyo sai abu ya zama masifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu da ka je da sweet ƙofar gidan su yarinya, sai ga kannanta suna cewa ga wannan dan iskan na wanda ya fitar da bidiyo. To ba ni bane, ni kawai sweet na siya ina sha. Kai, da ina jin tausayin yarinyar nan, ashe bidiyon ma ba ɗaya bane, bidiyoyin suna da yawa.
Jama'a, ina son magana kan wannan yariyan da bidiyon ta yayi leaking. Na take a wannan bidiyon shine, 'yan mata, idanunku ya buɗe. Ba kowane saurayi ne yanzu, sex ma before marriage ma is not good, ko ba haka ba? Amma yawancin ku yanzu in sun zo suna muku zakin baki, sai ku gan kamar suna son ki. Namiji fa bare bai dame shi ya ɗauki minti 30 ya gan ya ɓata ki ba. Shine gaskiya. Zaki da abu da mutum, ki san wani irin mutum zaki abu da shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, kika ga namiji ya kafa miki bidiyo, ke ma kafa mishi bidiyo. Shine gaskiya. An kuma ni ban san wani irin abu ne zan ce, ta yaya namiji har zai ce ki tura sirancin ki with your common sense ki tura mishi? In har so in ya kai so ne, me yasa ba zai je aure ki ba? Me yake so ya gani? Abin da yake so ya gani na sai ya aure ki. That is the honest truth, because in ka duba bidiyon yariyar nan ma, in da a dubawa, ya kamata a kama gayan nan. Wallahi ya kamata a kama wannan yaro in. Dalilin da nace ya kamata a kama shi, domin me? A bidiyon ma kuna gan yaron tana ce akan ba ta so, ba ta so. Sanda ka jira lokacin da auren ta yayi shine ka zo zaka nuna musu, zaka nuna halin mutuntaka. So ni gaskiya, da wanda suke zagin ta da wanda suke ce eh yes, abin da ta yi bai daidai ba, domin me? Eh, ita ne. Muna da mutane da yawa, da yawan da TikTok ɗin nan suna yin abubuwan nan. Kawai dai da yara suke yi, asirin su yake fita, ko ba haka ba? Yanzu ko yan mata, ni ba har yau har gobe ban ga namijin da an fita da sex video shi ba fa. Amma sai dai mata, namiji ya kafa miki video, kina ga maybe ko ga base ne ko a gidanku ne kafa miki video, kar ki ɗauki abin very lightly. Wannan gayan kuma da ake a ku kama shi, wallahi shine a kama shi, a kama shi a ja mishi duka, because in yar shi ne zai yi haka ne ko ya ne? Amma yanzu duk yar wata ne kuma dun ta ce ba za ta aure ka ba, sai ka mata wannan abun. Duk da haka bari zama kan ba ta sami mijin aure ba, ta sami mijin aure. Kuma damuwa da mutanen mu shine yanzu da moment abu ya faru haka, sai a ce a halinta ne haka take yi. Wani abun fa jarabta ne kuma yake ce abun. So don Allah, in za a gyara, a gyara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke kuma wannan bayar Allah ita ce wannan kaddarar take.
Kun san abin da ya sake faruwa yanzu haka da safe yau Juma'a da Halima Shehu a cikin garin Kaduna? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku je ku yi searching Kaduna, duk abin da ku gani ku dawo comment section ku samu.
Guys, kun ga ban saba fitowa ina wannan magana ba ko? To yau ba bidiyo ba ne ya kawo ni. Guys, amma abin da yake faruwa a Najeriya, Pantami bai sani ba ko? Ko in ce gurin tun bai sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni da sauran wannan wanda suke irin content ɗin soyayya ana cewa muna iskanci. To wannan yarinyan kuma sai a ce me? Inna lillahi. Guys, wa yake son update, guys? Duk wanda yake son update na wannan yarinyan akwai. Akwai, guys, ka biyo ni DM. Kun gane? Ku biyo ni DM, akwai update. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Guys, la ilaha illallah.
Ku yi sharing ɗin bidiyon nan kawai, zan sa muku update ɗin nan. Guys.
Kun san abin da yake shirin faruwa yanzu haka a daren Juma'a? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku je ku yi searching Kano, duk abin da ku gani ku dawo comment section ku samu.
Wallahi in dai kana zarra imani a cikin zuciya, in kalli abin da aka yi wannan yayin to ce ne to da tata, wallahi sai ka ji wani abu akan ka. Muna da kanne, mun ba mu da kanne, muna da 'ya'yan yayu, muna da irin wannan abu yana faruwa. Wata in kana jin shi a nan, wallahi wata a gidanka za a gidan ku za ka gaji shi wannan abu.
To.
Na ce maka tsaya.
In tsaya.
Za ka yaga ni ne.
Ba zan yaga ki ba. Wallahi ba zan yaga ki ba. Ki bari in shiga.
Tsaya.
In tsaya. Ni fa na faɗa miki yau ba hutu fa.
Babu ruwa a wurin ne.
Ba hutu yau.
Ba ruwa a wurin ne, tsaya ka ji.
In tsaya. Na tsaya.
To ka cire ni ai. Na tsaya tsaya. Wayyo Allah na. Wayyo Allah na.
Position yourself well. Good.
Au. Ka gani, na ce maka babu ruwa ne a ciki. Ya ƙare.
Ruwanki ya ƙare. Za a samu wani. Za a yi producing ɗin wani.
Au. Wallahi za ka yaga ni Allah. Ka tsaya.
In zan ci mace, dole in nemi wanda nonuwanta a tsaye, pointed, no, pointed nipple. Ina gani tana saka riga haka, zaki gani nipple ɗinta yana nunawa. Abin sha'awa, saboda abin da ko maza ma abin da suke so kenan.
Da Allah idan za ki zo kar ki sa brassiere, ki sa hijabi ne kawai.
Da Allah ku tsaya ku saurari abin da yake faruwa.
Ina room 4 ne a hotel din. Kar ki damu, maganan waya da muka yi da ce zan baki duka, zan baki kawai, wannan ba matsala ba ne. Kawai ke dai abin da nake so da ke, ban da lokaci, zan koma Abuja ne, ki zo mu yi faka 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 fakan mu sai a matsa nake.
Kun ji, ku kasa kunni.
Wallahi a matsa nake, da Allah ki sauri ki zo.
Gabanki yana sha miki gaba. Sannan kuma da ta gama sai ta miƙa masa wayan. Har ki zo ku dinga gaya mana maganan banza wai shi ke da laifi. A gidan uban wa yake da laifi? Akwai wanda ya aike ta? Na ce akwai wanda ya aike ta? Aka ce ko ɗibo da zafi ya ba bakinsa. Haka Malam Bahaushe ya ce. Bidiyoyi ƙwaya biyar na gani ko.
An fara mu'amalan aure, zaki ji tana cewa yana min zafi, yana min zafi. Zafi kala biyu ne, akwai zafin daɗi, akwai kuma zafin zafi. Abin da ke kawo zafin zafi shine watakila kina fama ya ma ne zafin zafi. Zafin zafi shine zaki ga ayi mu'amalan aure a gama, sai ki ga har yana jini, yana yayyagewa haka, sannan kina very dry. Yawancin mata da suke bushe su suke samun wannan zafin zafi, zafi mai zafi. A bushe kike, so dama dama ko yaya ne, ko yanzu a ce hannunki ne haka a bushe ke kace zaki gurza shi, dole zaki ji ya miki zafi. To wani lokaci zaki ji yayi zafi har sannan kuma yana yayyagewa haka. So shine zafin zafi wanda zaki nemi magani. Kuma menene maganin shi? Olive oil da yake gani, man zaitun, ya wadatar. Idan kina shafa a wajen, da izinin Allah zai dawo miki da komai na wajen din, zai taimake ki ya tsare ki da wannan zafin zafin. Menene zafin daɗi? Yawancin mata idan ana mu'amalan aure da su, zaki ga idan har miji yana yin mu'amala normal normal, za su ji normal. Idan har ya ce zai kusa kai ya shiga ciki, sai ta fara cewa yana mata zafi. Ba zafi ba ne, zafin daɗi ne. Akwai wani inda yake, wani point da yake taɓa shi, daɗi yake masa sosai da sosai. Sannan ke kuma a lokacin in a maybe lokacin farko farkon farawa ne zaki ke jin zafi. Idan aka ci gaba da yi, zaki koma normal. Abinda kuma maza ba ku fahimta ba, wallahi mata akwai pretending. Mata suna da pretending. Wani ma ba zafin yake mata ba, yana yin zafi, is pretending continuous. As far as bara kai abu na duke na hauka hauka ba da ƙarfi ƙarfi ba, no, babu. Video da nake na faɗakarwa ne, ina yi ne don faɗakar da mutane. Yawancin mata suna samun problem, ana samun yawan sake-sake saboda rashin sanin ya ake sarrafa miji a gado, da rashin sanin yaya za ka yi da matan kakan gado yake kawo sake-saken aure. Ba wai na zo don in yi wani abu ba ne ba, Allah ya tsare ni. Kuma ba wai don in zo in yi wani rashin kunya ko wani, subhanallah. Duk wanda ya ɗauke shi ko ya zage ni da wannan abu, shi ya sani da Allah. Mutanen da suke amfana da shi, mutane na gari, mutanen arziki suna amfana da shi, suna kirana, suna min godiya, suna godiya daga maza har mata. So saboda haka in ke kin jawo shin bidiyo na ko kina gani abin da nake ba daidai ba, can ta matsayi miki, dan ni ina yin abu daidai, straight forward ne. Ina son kowane gida a zanna lafiya. Allah ya kara mana zaman lafiya da mazajen mu. Allah ya sa mu wanye lafiya. Thank you.
Idan ba kun fahimci wani abu ko, Haliman nan dubunta ce ta cika. Wallahi wallahi na san dole za ku zage ni.
Amma ku yi haƙuri, gaskiya nake faɗa, dubunta ce ta cika. Kullum ana fita ana jin daɗi, ana babe gyara nan, babe gyara nan, babe motsa nan. Ni na ga bidiyoyin ai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe ba bidiyo ɗaya ba ne. To ai wannan da gangan ta yi, da gangan kika yi, da gangan kika bari ya ɗaura miki kyamara. To yanzu kuma abin ya fito, ai bai kamata ma ki kuka ki ce da kin sani ba. Maganar gaskiya kenan. Kai kuma da kama yarinyar nan haka, Ubangiji ya wulaƙanta ka tun daga duniya har lahira. Ubangiji ya wulaƙanta rayuwarka yadda ka tozarta rayuwar yarinyar nan. Ubangiji Allah ya tozarta rayuwarka. Ya Ubangiji Allah, ka hana bawan nan naka kwanciyar hankali a duniyan shi. Yanda ya wulaƙanta rayuwar yarinyar nan yasa abin zai zama tarihi har danginta na ƙarshe. Ubangiji Allah shi ma ka wulaƙanta shi, ka turo mishi sanadiyar da za ta zamanto wulakantar rayuwar shi na har ƙarshen duniya. Wannan abin ya rage izina.
Ke karuwa, fasika, yar iska, matsiyaciya, mai bin maza. Kamar haka na ji ana zagin ki a comment section. Da Allah biki ji kunya ba? Ba fa ni na faɗa ba, ɗan comment section na ji suna zagin ki. Sorry for yourself. Dubunta ne ya cika? A ina? Haba Ummi. Yar uwarki ce mace, kuma ƙanwarki ce. Bai kamata ki mata wannan abun ba. Bai kamata ba. Neman followers fa ba hauka ba ne ba. Neman trending fa ba hauka ba ne ba. Sai ki ci mutuncin mutum, ki zagi mutum, ki masa duk abin da kike so ki masa. Sai a ƙarshe ki ce wai ba haka kike nufi ba. Babu kyau. Ƙanwarki ce. Kuma ke ma bai gagara Ubangiji ya jarabce ki ba a matsayin ki na mace. Komai zai iya faruwa a kowane lokaci. Mu dinga wa kanmu kyakkyawan fahimta. Don Allah, na ga bidiyon ki har guda uku. Wallahi babu wanda kika mata kyakkyawan fahimta. In banda cin mutunci da zagi babu abin da kike mata. Ni dai ba zan zage ki ba kuma ba zan ci mutuncin ki ba a matsayin ki na mace yar uwata. Amma dan Allah ki sassauta kalaman ki akan wannan baiwar Allah. Shawarar da zan baki kyauta kenan.
Halin da kake so ka jefa ni, ka riga ka jefa ni. Ba na samun wani farin ciki sai ta dalilin ka. Amma ka kasa gane hakan. Rayuwar da ba na so in shiga, gashi nan kana nema ka jefa ni a ciki. Ba na samun farin ciki a ta dalilin 'yan uwana sai saboda kai. Ba na iya cin abinci. Kullum a cikin tunanin ka nake, me zan yi in faranta maka rai. Amma ka kasa gane halin da nake ciki. Na kasa mantawa da kai. Na yi imani da Allah zan iya mutuwa a halin da nake ciki yanzu. Aiki na kasa yi, a wurin aikinmu sai da aka bani hutu. Amma ka kasa gane haka. Ban san me zan yi ma ka fahimci halin da nake ciki ba.
Kina ji ko? Ni yanzu duk wannan kukan ba shi ba ne. Yanzu abin da zaki fara yi, ki fara tura mun ₦10,000 a Opay ɗina. Sai a zo a zauna a yi magana. Duk na fahimce ki, duk ba zai gagara ba. Ki fara samun tanki a Opay. Amma wannan kukan wallahi ni duk ba shi ne damuwata ba. Yauwa.
Allah ya tsine wa samari masu da tsaraicin mata.
Objection, my lord, komai kaga an yi da sanayyan matan.
Mace ta yadda da kai sannan ka fidda bidiyon ta tsirara, sannan ka jahili.
Ai hakan shine zai sa mata su shiga hankalinsu su daina zuwa ɗakin samari.
Mai shari'a, ku kalli yarinyar da bidiyon ta ya fita. Aure fa za ta yi, amma saboda namiji ba ɗan goyo ba ne, amma ka dubi abin da ya yi mata. Tur da halin ka wulaƙantaccen namiji.
Ya mai girma mai shari'a, ka duba zina ta zama ruwan dare, ba 'yan matan, ba zaurawa, ba matan aure. Hakan da ake musu shi zai sa su shiga hankalinsu.
Ka ji fa, ka ji fa wulaƙanci, ya saki faifan bidiyon ta tsirara dan za ta yi aure ta bar shi. Anya kai uwarka da jini ta haife ka kuwa?
Ita uwar me ya kai ta ɗakin shi, kuma wani dalili ya sa ta bari ya mata bidiyon?
Barista, idan ka kalli wannan bidiyon, tsohon bidiyo ne. Allah sarki mata, namiji kenan, namiji hankaka, gaban ka fari bayan ka baki. Wallahi duk namijin da ba zai rufa wa mace asiri ba, Ubangiji Allah ka tsine mashi.
Ai ba maganar rufin asiri ga macen da ta ba da kanta wa namiji, ba maganar mutunci da macen da ta kwanta da wanda ba muharraminta ba.
Barista, wai me yasa wasu mazan dabbobi ne? Ka raba yarinya da mutuncinta, sannan ka zo ka yaɗa faifan bidiyon ta duniya? Ina human right take? Ai bai kamata a bar ƴan TikTok kawai su dinga yadda suka ga dama ba. Ina human right? Ya kamata human right ta yi magana a kansa. Ina kira ga wannan kotu mai albarka da ta yanke mummunan hukunci ga samari masu hali irin wannan. Sannan human right Ta shiga wannan magana, ko da za a sama wannan yarinyar adalci a wannan kotun mai albarka. Na gode ya mai gina mai shari'a. A sashen doka na 52 sakin layi na 8 ɓangare na A ba ca, wannan kotu mu mai albarka ta yanke hukuncin za a rufe baki ɗaya hotel saboda a cikinsa ake kowace bidala.
Kwarai ko mai shari'a, hakan daidai ne.
Sannan wannan kotu tamu mai albarka ta haramta, ta yanke hukuncin duk wanda ta kama ya ƙara postin bidiyon yarinyar nan da kuma hoto, kotu za ta yanke mai hukuncin zama gidan gyaran hali na shekara 450.
Mutum ya ƙara kuma mu ci uwarsa.
Sannan kotu ta yanke wa wannan matashi da ya fidda bidiyon wannan yarinya tsirara hukuncin zama gidan gyaran hali na shekara 40.
Tunda mun ga kai ayu da in ta tashi ka goga ta a bango.
Chest close. Chest close. Chest close.
Allah ya taimaki ƙasar mu Najeriya. Allah ya raba mu da tsinannen iska.
Inna lillahi wa wai kai na shiga. To ko tusa kai a gaban iyayenka irin ta kuɓuce, wani irin kunya kake kai. Inna lillahi wai dan Allah kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku masu magana ku daina, ku bari fa. Allah ya raba mu da mummunar ƙaddara. Amma ina social media kai.
Duk iskancin Fir'auna mace ta gari ya aura. Ki ci gaba da zage-zagenki a TikTok. Lokaci na nan zuwa wani ko sadaka aka bashi ke ba zai amsa ba.
Dai gaskiya ba zai iya yin aure haka ba, amma idan zan yadda zai je ya kama min ɗaki. Sai
Kuma kina yin aiki ko kawai a zaune kike kina ci kina sha?
Ba na aikin komai.
Okay.
Shi ne kawai sai ya ce min, sai na muka rabu a haka, ya fita ni ma na fita, ban dai kwashe kayan ba. Sai na je wurin wata ƙanwar kakanmu nake gaya mata abin da ya faru. Sai ta ce ita yanzu ba abin da za ta min, saboda idan ta yi magana za a ga kamar ta ɗaure min gindi, ko dan ba ita ta haifi babana ba, zan haɗa ta faɗa da 'yar uwarta, amma shawaran da za ta bani in tafi in kai ƙaran shi wurin 'yan Hisba. Sai na ce to shikenan. Na tafi na kai ƙaran shi wurin 'yan Hisba, na gaya musu duk abin da ya faru. Abin da ya sa na kai ƙaran shi Hisba, saboda ni ina son sai ya aure ni, kuma a ganina ya riga da ya lalata min rayuwa, ya gama da ni, bai dace a ce ya ce ba zai aure ni ba. Kuma wannan kalman da ya faɗa min na ni karuwa ce, bayan ya san cewa ni ban taɓa sanin ma ko soyayya ma in yi da wani namiji ba bayan shi. Na je na faɗa musu duk abin da ya faru, suka ce yanzu me nake so a yi? Na ce musu dan Allah ni dai su taimaka min, yanzu iyayena akan wannan abin sun ce ba za su karɓe ni ba, dan Allah su taimaka min ya aure ni. Suka ce to, suka haɗa ni da napep da ɗan abin nan guda ɗaya, muka tafi har shagon shi, aka je aka ɗauko shi. Bayan an ɗauko shi aka tambaye shi duk abin da yake faruwa, sai yake ce musu eh haka ne, duk abin da na faɗa haka ne, ba ƙarya a ciki. Sai aka ce to yanzu yana da halin aure na? Sai ya ce shi gaskiya ba shi da halin aure na. Sai suka ce min na ji abin da ya ce, ya ce wallahi yana da halin aure na, dan da ba shi da halin aure na ba zai ajiye ni har wata 6 yana ciyar da ni, komai yana min na mata, kuma ya ce yanzu ba shi da halin aure na, ni ko ba shi ne na yadda zan aure shi. Ya ce shi gaskiya ba zai iya ba. A haka 'yan Hisban nan suka ɗauke mu, suka ni aka fara ɗauka, aka ce za a je da ni asibiti a min test. Bayan an je da ni asibiti.
Wani dariya don ya faɗi, kar kai ma wata dariya don ta faɗi. Ku duba baiwan Allah nan, saboda bidiyon ta da ya leaking jiya, ko ina a intanet ana ta maganganu, kowa na faɗa ra'ayin shi. Har ni na yi bidiyo jiya na sa a yanar gizo, na yi magana akan wannan al'amarin. Amma abin da ya ɗore min kai shine, wai kai ɗan adam da kana da kaunan ɗan adam irinka a zuciya, wai har kana zagin wacce nan, Allah ya ƙara. Eh, ai dama ita yar iska ce, wa ya kai ta ta je ta yi wannan lalatan? Haba ɗan uwa, haba yar uwa. Dukan mu yan tara ne, ba wanda ya cika 10. Kowa yana da nashi. Don ba a kama ka ba, don ba a gan bidiyon naka ba. Wato yanzu saboda nata bidiyon ne ya fita, eh, ita ne yar banza, ita ne yar zunubi, ita ne lalace ta yarinya, eh, ita ne iyaye ba su bata tarbiya ba, eh, ita ne bola, ita ne komai da komai. Allah ya isa maka, wallahi tallahi Allah ya isa maka. Zagin mene kake mata? Baka taba laifi ba?
A'a, kai baka taba laifi ba, baka taba zina ba, kai da kana kallo bidiyon nan yanzu baka taba zina ba, dan ubanka dan ubanki baki taba zina ba. Don an gan nata fili? Don kadara ya kama ta, wawa mahaukaci ya je ya posting abin da suka yi tare? Haba, mu gyara. Me ya kaita? Me ya kaita? Ai dama sun saba, ai dama sai me? Don ta faɗi yau, kai ka san gobe? Ka san ko gobe zai zama naka? Kin san yadda naki zai zama gobe? Addu'a za ku yi mata. Iyayen yanzu ma suna cikin wani yanayi yanzu haka. Iyaye na ƙoƙari su ba 'ya'ya tarbiya, amma 'ya'ya ba sa ji, sai abin da sun ga damar yi. Laifinsu ne? Har wani na zagi iyayen da cewa wai ai yariyan ba ta da tarbiya, ai iyaye ba su ba ta tarbiya ba. Wa ya gaya muku? Kuna gidansu? Yanzu iyayen nan za su dinga wuce a unguwa ana ce ga maman yariyan can, eh, ai wani ne baban yariyan can. Ku duba irin hali da wannan shegen yaro shashasha tsine ne ya sa iyayen yariyan nan a ciki. Za su je kasuwa, za a dinga mika musu hannu, iyaye, a ba ku san wancan bidiyo ba, ai ga iyayensu. Allah ya isa maka kai yaron nan. Kuma in kai ɗa namiji ne kana da irin wannan halin, wallahi tallahi in baka daina ba sai wutan Allah ya kunna ya ƙona ka. In ma kana da zuciyar yin irin wannan abun, in kana kallon wannan bidiyo, to kafin ranar da za ka yi irin wannan abun za ka mutu. Wani abu ne haka. Ka sharing wannan bidiyo, zai iya taimakon wani domin ya koya. Ka sharing wannan bidiyo, in magana da na yi baka ji daɗi ba, ka wuce, kan ka ce komi, domin in ka yi zagi sai na zage ka. Abun haushi ne. A gyara. 'Yan mata, mu dinga duba irin samari da za mu bi, in ba haka ba wallahi tallahi ayya, Allah ya sa mu gyara. Wanda ba zai gyara ba ya gere.
Bidiyon wannan yarinyar da yake ta trending a social media, kana shiga ƙasan wannan bidiyon daidai wajen searching zaka gani. Wallahi wasu matan ba su san darajar kansu ba. Ku mutane ne masu daraja, amma wasu a cikinku ba su san.
Wasu suna maganan dan na fito na ce zan aure yarinyar nan, wasu suna ta cewa ban da hankali, ni ban san me nake ba, me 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 me. Eh, ina son ta, kuma in Allah da sai na aure ta. Yanzu ma da zamani ya canja, kana nan kana buga kai ka aure budurwa, ba budurwa ka aura ba. Inda zaka tsawwala bincike, matan ma da ka aura ma in ka tsawwala bincike, wallahi wallahi bazawara ka aura. In gaya muku gaskiya, su 'yan matan yanzu kawai dai ana aure ne dai kawai dai ka a tsawwala bincike ma komai. Kawai dai ita dai an samu matsala, bidiyon ta ya fita. To amma akwai wanda ma ba ma sa kwana a gida, kawai ko da yaushe suna lodge lodge, hotel hotel, yawo kawai. So ni ina son ta a haka. Yauwa, ina son ta a haka, kuma in Allah za ta amsa soyayya na da yardan Allah, insha Allah.
Ka je ka lallaɓi yarinya, ka yaudare ta, ka je ka yi bidiyoyi da ita. To na rantse da Allah mu sarki.
Ko ni ma in na samu zan ci ta fa. Oh, waye wawa? Wawaye sun mutu tas tun 1960. Waye zai ga abu mai kyau haka ya bari in ba wawa ba? Wawaye kuma sun mutu tas tun 1960. Ko ku da kuke magana yanzu, in ku samu za ku ci. Banzaye ko wawaye irin ku, duwarku, ku da kuke zagina.
Wallahi muna zuwa za sai kafin mu hau gado sai na ce ajiye wayoyinka gefe. Ka ajiye, ni ma ajiye nawa a gefe. Ko uban wa zai kira ka ba za ka ɗauki waya ba, ni ma ba zan ɗauka ba. Har idan mun gama mun sassa kaya sannan kowa ya ɗauka. Maganar gaskiya kenan, idan har kin shirya ma iskancin. To ni ba ma wanne ya dame ni ba.